Ga labarai guda bakwai da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. An miƙa tayin Axel Disasi ga Barcelona, amma idan har za a yi ciniki, dole ne ya zama saye na dindindin ba aro ba. Disasi yana karɓar albashi mai yawa a Chelsea, kuma Roma, Lyon da Paris FC suna sha'awar ɗan wasan su ba. Har yanzu ba a san wace shawara Barcelona za ta yanke ba. A ɓangaren ra'ayi kuwa, wannan labari bai yi wa wasu daɗi ba kwata-kwata, suna fatan Barcelona ba za ta yarda ta faɗa irin wannan kuskure ba, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. Na biyu, Christensen ya shiga damuwa sosai bayan samun raunin da ya yi, inda Joan Laporta ya fuskanci haka. Shi isa Joan Laporta yake son nuna masa goyon baya ta hanyar bashi sabon kwantaragin shekara guda, amma da albashi ƙasa da na yanzu. Catalonia Radio ce ta kawo wannan labari. Na uku, Barcelona ta riga ta fara ɗaukar matakai sosai domin sayan ɗan wasa Marcus Rashford na dindindin. Ɗan wasan na cikin manyan abubuwan da Hansi Flick ya fi so a wannan lokaci a yanzu, kamar yadda Matteo Moretto ya rawaito. Na huɗu, Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke tambaya kan halin da Marcos Senesi yake ciki. Ɗan tsaron bayan ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 28 a duniya. Tuni dai ake ta tunanin kwantaragin ɗan wasan zai ƙare ne a watan Yuni na shekarar 2026. Ɗan wasan kuma zai iya barin Bournemouth a bana. Senesi a shirye yake tashi yanzu idan Barcelona ta matsa. Amma Barcelona ba ta son biyan kuɗi ga ɗan wasan da zai iya samuwa kyauta bayan watanni 6. Barcelona na fifita aro ko saye mai rahusa domin cike giɓin ƙarshen shekara, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na biyar, Barcelona ta miƙa dukkan takardun da ake buƙata ga majalisar gari domin amincewa da lasisin nan na 1C na Spotify Camp Nou. Idan aka amince, yawan masu kallo zai tashi daga kusan 45,000 zuwa kusan 62,000. Haka kuma za a ba da damar amfani da ɓangaren Gol Nord, wanda ke nufin hawa na farko da hawa na biyu za su buɗe ga baki ɗaya ga magoya baya, wanda za a iya hawa a goya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona baya. A wallafar Mundo Deportivo. Na shida, manufar Barca ita ce amfani da dokar rauni na dogon lokaci ga Christensen kafin ƙarshen shekara domin su samu amfani da kashi 80 na albashinsa har zuwa ƙarshen kakar nan. Daga nan za a yi nazari a hankali kan yanayin kasuwa. Ba za a sayi ɗan wasa kawai don saye ba, a'a, za a sayi ɗan wasa ne saboda amfani ga ƙungiya. Akwai wasu sunaye kamar su Nathan Ake wanda zai iya zuwa aro. Deco ya kuma yi tambaya kan matasan 'yan wasa da za su iya zuwa aro tare da zaɓin saya. Za a yi taro tsakanin Deco da Hansi Flick mako mai zuwa domin zaɓar wanda ya fi dacewa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na bakwai, Barcelona, Atletico Madrid, Juventus sun samu bayanai kan Marcos Senesi. Ɗan wasan ɗan ƙasar Argentina kwantaraginsa zai ƙare a Yuni, amma alama ta fi nuni da cewar zai fi sauƙin barin kulob ɗinsa a bazara maimakon watan Janairu na hunturu. Matthew Moretto ne ya rawaito. 'Yan amana, shin kuna son wannan ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Wannan da ma sauran labaran a bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.